Al'allamatu Sa'di rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa Taisirul Karimin Rahman yake cewa a cikin ayoyin nan da muka karanta da wanda suka gabata, Allah ya faɗi duk wani sababi da zai sa mutum ya yi imani da Allah, kuma ya faɗi wasu abubuwan da suke hana mutum imani da Allah, ya kuma bayyana ɓacin waɗannan dalilai da za su hana mutum ya yi imani da Allah. Ya bayyana ɓacin su ɗaya bayan ɗaya. Daga cikin abubuwan da suke hana imani da Allah ko kuma karɓar gaskiya da aiki da ita, akwai gafala, wanda Allah ce bal qulubuhum fi ghamratin min hadha. Akwai gafala da zukatansu suke cike da su da ita. Idan mutum zuciyarsa ta cike da gafala da rabkana, to babu shakka wannan imani ba zai shiga wannan zuciya ba. Akwai kuma rashin tadabburin Alƙur'ani, tsayawa a yi tunani, a zurfafa tunani game da ma'anonin Alƙur'ani. Wannan yana sa zuciya ta ƙeƙashe, ta kasa tuna Allah, ta kasa yarda da abin da ake faɗa mata na gaskiya. Sannan da riƙo da mummunar al'ada da aka wato gada iyaye da kakanni mara kyau. Al'ada akwai mai kyau, akwai mara kyau. Yayin da mutum yake kan wata al'ada ta kakanninsa mara kyau kuma ya tsaya a kanta, wannan dagewar da zai yi akan yabi al'adarsa mara kyau zai hana masa yin imani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana wannan. Sannan da magana da suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana da taɓin hankali, tunda har sun masa yarfe, sun masa ƙazafi da cewa ba ya da hankali, kaga ba za su bi abin da yake faɗa musu ba kenan. Da abin da yake faɗa musu za su ɗauke shi a cikin magana, wato magana ce ta mara hankali.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.